Kyashi, shi ke hana hassada, shi ke hana kushe, shi ke hana jin zahi, shi ke hana ka cuci wani. Ƙur'ani shi ke hana ka nemi ɗiyar wani ko mata wani da fasadi. Duk wani abu na illa, ƙur'ani shi ce ka mutunta iyayenka. Ƙur'ani shi ce ka mutunta ‘'yan uwan iyayenka. Ƙur'ani shi ya ce wanda bai sallama ka mutunta shi. Wa ƙululin nasu husnan, haka ƙur'ani ya ce ku faɗi magana ga mutane mai kyau, ba ce lil muslimina ba ko lil mu'minina. Wa qulu lin nasi, ku faɗi ga mutane husnan, magana mai kyau. Wa qul li ibadi yaqulu allati
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Dalil.
إن الشيطان ينزغ بينهما وإن الشيطان كان لربه كفورا.
Ne aduwan mubina.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ya ce ma annabi wa qul li ibadi, ka faɗi wa bayi, ya qulu allati hiya ahsan, su riƙa faɗin maganar da tafi kyau. Kaji in aka ce hasanun mai kyau, Allah ga wata malam, ahsanu mafi kyau, to ce aka ku faɗi wa bayi maganar da tafi kyau. Don haka ashe ko arne ba a yadda ka gaya mai muguwar magana ba. Ya al'umma, wallahi ina tausan ƴan uwan mu almajirai masu da'awa, saboda ga waɗannan ayoyi birjit cikin Ƙur'ani wanda aka ce ka faɗi magana mai kyau ga mutane, ba wai musulmi ba, mutane, in dai mutum ne, tunda Allah ce ya mutunta shi, to ka faɗi mai magana mai kyau. Duk magana da za ta ɓata mai rai, kakka faɗe ta. To inda za ka ji tausan masu wa'azi, ka hau social media, malami za ka ga kowa ƙabbai ja ya fassara ba a ja mai, sai dai kafa hoton malami ɗan uwa ne wanda bai ƙungiya tai, ya dinga tsine mai albarka, ya dinga yi mai sharri, yana mai ƙazahi, wai kuma wannan abin shine addini. Wallahi ina tausan malamai, akwai haɗari. Don haka ya al'umma, mu ji tsoron Allah. Duniyan nan barin ta zamu yi, duk irin yadda duniya ke yi da kai, akwai radda zaka barta. Shi sa duk abin da ba tsarin Allah bane, ka bar shi, ka zo ka bi tsarin Allah.